Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. ‘Yan uwa, kafin faɗa muku a nan ina nake, ina so zan ɗan yi shimfiɗa tukunna. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cutan ajali, yana mummunar addu'a ga wato Yahudawa, yana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya la'anci Yahudu da Nasara, sun riƙi wato kabarin annabawansu a matsayin wajen ibada. Manzo Allah yana mummunan addu'a yayin da yake cutan ajali, yana cewa Allah la'anci Yahudu da Nasara, sun riƙi kabarurrukan annabawansu a matsayin gurin ibada, gurin bautar Allah Maɗaukakin sarki. To abin mamaki, a cikin wannan al'umma ɗin sai aka samu wasu kuma sun kama hanya irin na Yahudu ɗin da Nasara, su ma sun mayar da kabarurrukan salihan bayi gurin ibada, gurin bautar Allah Maɗaukakin sarki. Wato abin mamaki shine za ka kalli shehin ɗariƙa, shehun sufaye, rashin lafiya ya mutu, ya mutu fa saboda sababin rashin lafiya ya mutu. Bayan ya mutu an binne sa, kuma sai kaga wani mara tunani kuma ya zo kabarin wannan waliyin kuma yana neman wai ya ba sa lafiya. Mutumin da rashin lafiya ne ya kashe sa, ya zama sababin mutuwansa, kuma ka zo kabarinsa kana neman ya baka lafiya. To aka ga tuƙa da warwara kenan, aka ce idan kura ta iya maganin zawo, ta yi wa kanta mana. Ma'aiki ya ce Allah la'anci Yahudu da Nasara, sun riƙi kabarin annabawansu a matsayin wajen bauta. To sai ‘yan ɗariƙo suka yi ƙoƙarin tawili wannan hadisi, suka ce abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine wato yin sujjada akan kabarin ko yin addu'a akan, wato yin sujjada akan kabarin, amma ba wai yin addu'a kusa da kabarin ko roƙo ko shafan kabari ba. Suka ce abin da manzon Allah ya sa ya la'anci Yahuda, su akan kabarin suke zuwa su yi sujjada, akan kabarin ne. To su kuma ‘yan ɗariƙo suka ce su ba akan kabari suke yi ba, a gefe suke zuwa suke roƙon Allah ya ba su albarkacin wanda yake cikin kabari, su ba akan kabarin suke sujjada ba. To wannan abin da Yahudawa suke yi zai ƙaryata su yau, saboda Yahudawan yau muna gani su ma ba a kan kabari suke zuwa su yi sujjada ba, su ma a gefe suke yin da wa'annan suke yi, suke addu'o'i a gefen kabari yanda wa'annan suke yi ba. Gashi kuna gani dai yanda wa'annan suke, su ma Yahudawan haka suke. Idan da zaka je ka duba wato inda Yahudawa suke su ma kusa da kabarin wato shehinansu da wato waliyansu. Wani abin mamaki, akwai wani Bayahude ana kiransa wato Yaqub ibn Mas'ud Haham Abu Hasira. Wannan wai suka ce wannan mutumin wato akan taburma ya zo tun daga ƙasar Maroko, ya hau kan taburma har ya zo wato ƙasar Misira. Kawai malam ya zo ya mutu a ƙasar Misira, sai gashi nan sufaye 'yan ɗariƙo sun zo suna masa maulidi, suna bauta wa Allah kusa da kabarinsa, suna maulidi, suna bautan Allah, kuma suna bauta wa kabarin. Kawai za ka ce suna sujjada, suna shafan kabarin, suna roƙon wanda yake cikin kabari ɗin. Shekara mai tsawo suna maulidi wa mai kabarin, suna roƙon mai kabarin. She bayan shekaru mai tsawo tukunna suka zo suka gane cewa ashe ma mutumin Bayahude ne, kabarin Bayahude suke ta yi wa hidima, suke roƙo, suke sujjada kusa da kabarin. Daga nan dai da ƙarshe Yahudawa suka zo suka ɗauki kabarin wannan mutumin wato a hannun wato sufaye kenan, su ma sai suka zo suna yin irin abun da wato sufaye suke a gurin. To kaga wannan labari zai zama fallasa ne ga sufaye cewa wato su dai suna yin irin abun da Yahudawa suke yi ne, idan ka duba wato kisan Haham ɗin. Domin da yayin da musulmai suke, ko ce sufaye 'yan ɗariƙo suka riƙi kabarin suna bauta wa kabarin, da suka daina, wato aka gane cewa Bayahude ne, aka ajiye kabarin, aka daina hidima, sufaye suka daina hidima wa kabarin, tunda Yahudawa ƴan uwansu suka ɗauka irin abun da ƴan ɗariƙo suke, su ma Yahudawa haka suka ci gaba da yi. To dai a takaicin takaicawa, inda nake a nan zaka ga wai kabarin Sayyidina Hussein ne wannan, wai kabarin Sayyidina Hussein ne, jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, a birnin Kahira, ƙasar Misira. Mu kuma mun sani cewa Sayyidina Hussein an kashe shi ne a can Karbala, amma gashi wai ga kabarin shi a nan. Kaga abin da ake a kabarin, ko ana ta shafan kabarin, ana waƙe-waƙen neman lafiya da ceto akan kabari ɗin. To wannan kabarin nan fa ba ba sai bayan shekara kusan 500 da rasuwan Sayyidina Hussein aka zo aka gina wannan kabarin. To ta yaya zama kabarinsa sai bayan fa kusan shekara 500 da rasuwansa tukunna aka zo aka gina wannan abun? Ta yaya zama kabarinsa? Suka ce ai gangan jikinsa na Karbala, ƙasan Iraki, to wannan kuma kayinsa ne aka kawo wai nan ƙasan na Misra, wai kansa ne a nan, wai kan Sayyidina Hussein jikan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam a nan. Kuma wani abin mamaki, har Imamu Suyuti, wanda ba sufe ne, suna dangana shi da kansu sufaye, suna ganin ai ba sufe ne, nasu ne, ba ash'ari ne. To har shi wato Imamu Suyuti a cikin littafinsa Al'amru bil Ittiba' wan Nahyu Al'amru bil Ittiba', a cikin littafin nasa ya ce wannan ba kabarin Sayyidina Hussein ba ne ba, wannan kawai soki burutsu ne. Kaga abin da ake yi kusa da kabarin. Hakan nan dai akwai kabarin Sayyidina Nafisa, wanda shi ma dai a nan garin ne. Za ga duk dai soki burutsu irin abin da ake yi kenan. Don Allah ‘yan uwa, wannan musulunci ne. To idan Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da kai sunna, ka gode wa Allah maɗaukakin sarki. An haska muku gaba ki ɗaya kewayen wato inda ake riya cewa kabarin Sayyidina Hussein ne. Gashi ku ga abin da ake yi. Kuna gani? Ina fata kuna gani. Addu'o'i ake taya a kabari, ba komai ba. Kuna gani? Wai kewayen kabarin kenan. An haska muku ku gani. Kuna gani? An kewaye shi kamar wani Ka'aba. Kuna gani? Kuma wannan lallai tarihi ya tabbata cewa nan ba kabarin Sayyidina Hussein ba ne. To aka ce ya aka yi kansa din ya zo ƙasar Misra? Shin da yake a ƙasar Iraki aka kashe shi, to me kawo kayinsa nan? Suka ce ai iska ne ya jawo kan nasa ya kawo musu nan ƙasan. Ka gani? La ilaha illallah. To kaga kabarin ba ɗaya ba ne, kabarurruka ne a gurin. Ga wani ma a nan, kaga wannan magashi ana tsaya bakin ƙofa. Ka gani? Allah kare mu da bautan kabarurruka. Kaga ga kuma masallaci ne kuma lokaci guda. Kaga ga cikin masallacin ne nan, ga masallacin ne nan. Kaga ga masallacin Sayyidina Hussein ake kiran shi kenan a babban birnin Kahira, Misira. Gashi nan ga masallaci kuma can ne inda kabarin yake, wato shi ma kamar dai wani rauda ne. Kaga ga cikin masallacin nan ne masallacin, kuna gani? To Allah maɗaukakin sarki, daga kuma ta waje, ina fata ka ga masallacin. To ta waje kuma, in ka je ta waje kuma za ka kalli hotuna ake da sauransu. Wato wajen shan iska ne kuma waje nan dai cikin masallaci ne nake haska ma, nan masallaci ne. To hankalka kuma ta waje ka gani, a waje kuma an mayar da shi wajen shaƙatawa ne da shan iska, duk da cewa yau ranar Lahadi ne, ba mutane sosai. Gashi nan, kaga nan ne ta waje, ka gani nan waje ne. Kaga anan, to anan ake zuwa ana hotuna da shan iska kuma. Kaga nan wajen shan iska ne da sauransu. In kuma ranar Juma'a ne, to anan za zo a yi sallan Juma'a. Muna fata Ubangiji Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Allah nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon kauce mata. Allah tabbatar da mu kan tafarkin ma'aikinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.